أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, kamar yadda aka saba da mu, muna gabatar da topic namu mai suna Alhikmatu Dallatul Mu'min, kalma ta hikima batacciyar dabba ce ta mu'mini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, anna wajadaha akazaha fa huwa ahaqqu biha. Annabi ya ce duk inda ya same ta ya yi riko da ita, ya kama ta gyam ya riƙe ta. Annabi ya ce domin shi mumini shi ya fi cancanta ya zama mai hikima. To cikin hikinkimun Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa da bakinsa da harshensa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya ku mu'minai, kada jinkirin arziki ya sa mutum ya ce zai tashi ya nemi arzikinsa ta hanyar saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, ka daɗe kana buƙatar kai kuɗi, ka daɗe kana tunanin ka samu biyan buƙatar ka ta kaza, to wannan arzikin da kake buri ka yi ko wannan abin da kake buƙatar ka samu sai ya zama baka same shi ba, ka samu jinkiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka to mu kiyayi neman arzikin nan ta hanyar saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin a nemansa ta hanyar saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ne zai sa Allah subhanahu wa ta'ala dole ya bamu ba. Domin idan har ya zama ka nemi arziki ta hanyar saɓa wa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to idan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, to za a baka ne, amma a ƙarshe kuma wannan arzikin zai zama matsala, zai zama masifa, zai zama tashin hankali gare ka. Domin mafi yawan waɗanda muke ga suna neman arziki ta hanyar saɓan Allah, to za ka ga sau da yawa a ƙarshe suna cikin tashin hankali da rashin nutsuwa. Saboda me? Sun san Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai bar su ba. Allah subhanahu wa ta'ala tunda ya hana a saɓa masa, ya hana kada a yi kaza, mutum ya je ya aikata ya faɗa ma wannan zunubin, to lalle lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauki mataki a kan mutum. To wannan tunanin idan mutum ya tafi lahira ya zai ƙare da Allah, to wallahi sai ka ga ga dukiyar, ga arzikin, ga komai mutum ya samu, amma sai ka gan shi kullum a firgice, kullum cikin damuwa, kullum cikin tashin hankali, saboda arzikin zai zama, maimakon arziki ya zama cika ce ga mutum, kamala ce mai girman gaske, to a ƙarshe sai arzikin nan ya zama na ƙasa, ya zama tawaya, ya zama matsala, ya zama ƙunci a cikin zuciyar mutum. Don haka duk abin da muke nema, ƙofar Allah subhanahu wa ta'ala a buɗe take. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da duk abin da bawa ya roƙe shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cika alƙawari, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ce udu'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. To Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi alƙawari ya saba ba, tunda ya ce a roƙe shi zai amsa. To kan jinkirin amsawar ya sa mutum ya ji ya nemi wannan arziki ko biyan buƙatar tasa ta hanya mummuna, lalle hakan zai zama abin da na sani a cikin rayuwar mutum. Sau da yawa za ku ga wasu suna faɗawa irin wannan su shiga masifa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da wannan hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kimsa mana tsoronsa a cikin zuciyarmu. Allah ya jefa mana ganin matsayinsa da jin ɗaukakarsa.
A ransa. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yadda mu masoyansa ne. Allah ya sa mu zama masoyan manzon Allah na gaske, ba na baki masu saba wa aikinsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda mu masoyansa ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.